A ina nake ɗan jin hayaniya? Ina son in yi muku magana ta minti kaɗan.
To, muna jin ka, kana jin mu?
Where is the cash? Where is the cash? Okay. Kuna ji na?
Kana jin mu? Muna jin ka, duniya na jin ka.
Ba na tunanin, kana ji?
Yes sir, muna jin ka.
Ba ma wai tunani ba. Ita ta san ba wai laifinta zan faɗa a nan ba, kana ji?
Yes.
Ta san a yanda muke da ita, ta san ni mijinta ne, ta yadda ni mijinta ne, ta san da haka za ta ɗauke ni ta kai ni kotu? Da sunan in sake ta?
So G-Fresh, a tsaya minti ɗaya, wannan maganan ba maganan.
Kana ji? Kana ji ka, Ismail, tsaya da Allah. Wannan tana so ta rena muku hankali ne gaba ɗayan ku. She's willing to beat your brain, all of you guys. Man, we're wise enough. We educated a lot. My nigga, chill out. Duk abin da take gaya muku jiya ba gaskiya take faɗa ba. Abun ba daga zuciyanta yake fitowa ba, daga bakinta yake fitowa. A fuska Annabi Musa, a zuciya Fir'auna. In sulhu ne, ai tana da namba ta, ba ta da namba ta ne?
Kai yanzu kana tunanin ta kai ka kotu ne akan ku rabu ne? Abin da kake faɗa kenan.
Ai babban yaya, ni ban
Har maganan aure na aka fasa. Yau ɗazu da safen nan mama na da aka kira ta aka ce mata ai Rara su Rara sun tura gidana a Kano a kama ni. Mama na tana asibiti yanzu aka masa kun sani. Mama tana asibiti, ta faɗi ta yanke jiki, ta faɗi tana asibiti a kwance.
Wannan masifa because of this platform. Anya ba za mu tattara kwanzaman mu ba mu yi gaba.
Kuma sai a zo a ce To shikenan, yanzu idan yanzu an ce Aisha Umaru ta taba siya min abinci.
Dan Allah auta ki haƙuri.
To Aisha Umaru ta taba siya min abinci, ta samu ta okay, yanzu zuwa take tana faɗa cewa ta taba siya min wani abu ne dan ta yi min gori. Ni Aisha Umaru ta taba siya min abinci ba. Ta taba zuwa ta dama ta siya min abu ne ma, in ma ta siya ni dama dan ta yi min gori. To tunda kin siya min dan ki min gori, me yasa kika siya min? Me yasa kika siya min?
Thank you.
Me yasa kika siya min? Tunda kin siya ni dan ki min gori.
Auta, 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 tsaya ki ji, auta.
Me yasa kika siya min?
Auta, auta, tsaya ki ji, auta. Auta, yi shiru.
Auta, calm down, calm down. Ki haƙuri, kin ji?
Rayuwar nan fa gaya maka, a rayuwar nan duk mutumin da ya ya tsaya maka tsananinka, kada ka manta da shi a daɗinka.
Auta, Ki shiru, tsaya ki ji, ki shiru. Auta. Ki daina jin maganar mutane, auta, ki bari ki daina jin maganar mutane.
Duk mutumin
Ki daina jin maganar mutane, auta. In kina jin maganar mutane ba za ka zauna lafiya ba.
Ni yar halacci, ba na manta halacci. Ni yar halacci cikakkiya. Ba na manta halacci, kuma duk wanda ya zauna tare da ni ya san da cewa ni yar halacci, kuma halacci iya halacci na yi.
Sauke auta dan Allah, dan me za sauke
Sai dai mutum bai ƙaunar Allah. Halacci iya halacci na, sai dai in mutum bai
Wallahi da zafi. Haƙuri. Ki haƙuri.
Amma duk da abin ya kai ga haka,
Ke dai ki ji daɗi an miki shaida mai kyau auta, ki yi haƙuri.
A bar shi a bar shi kawai a haka.
Ki yi haƙuri.
Duk wanda ya san halinki ya san wace ce ki, dan haka wai batun ma ki daga jijiyar wuya wai ki gani wace ce ki.
Mu je.
Ya isa mu faɗa, ba wanda zai faɗa halinki a bayan mu, to kawai ki ma bar wannan.
Ki sauke ta, sauke ta, kai ta ina.
Auta, kina ji na?
Sauka.
Auta, in kina comment section kina ji na, dan Allah ki putting kanki on check, ki controlling kanki. Dan ya Rasulullahi, saboda me in ka san farkon rigima bata san ƙarshen shi ba. Kuma kin yi mentioning kin ce yanzu mamanki bata jin daɗi. Ki tattara duk wannan rikicin ki gefe da shi, ki nima lafiyar iyayenki tukunna. Sannan duk wata cin uwar sabadan da za a yi sai a dawo a ci gaba da fafaya, amma yanzu ki kashe.